Wata kisa mai ban mamaki ta Imamul Qurtubi. Qurtubi dai mai tafsiri. Imamul Qurtubi ya kasance yana da wani buzu da yake zama yake karantar da ɗalibai. Kullum in ya zo sai ya yi wannan addu'ar. Ran nan da ya zo sai ya manta bai yi addu'ar ba, sai ya zauna, yana zama sai kunama ta cije shi. To ita ka'idar kunama, in ka ganta a waje ta daɗe, musamman kaga ta yi ƙwai, ba ita tana ɗaukan lokaci kafin ta yi ƙwai. Kamar kurciya ce, in dai kaga kurciya ta yi ƙwai a waje, to ba rana ɗaya ta zo wajen ba, sai ta daɗe. Dan ƙila sai ta yi wa kanta gidan sheƙa, sai ta tara tsinke tsinke da tsinke, ta yi wa kanta katifa ta zauna, sannan take yin ƙwai. Saɓanin sauran tsuntsaye wanda wasu da an aje musu tsumma suka zo suka ji ɗumin tsumma kawai sai su saki ƙwai. Amma kurciya ba ta haka. In dai kaga kurciya ta yi ƙwai a waje, to ta daɗe a wajen kafin ta yi shi. To haka ita ma kunama take. To bayan da wannan kunama ta ciji Imamul Qurtubi, da ya tashi aka ɗaga buzun sai aka ga kunama ce a wajen da kwanta da komai. Abinda wannan yake nunawa, ta daɗe a wajen amma bata cije shi ba. Saboda me? Saboda kullum in ya zo yana yin wancan addu'ar, da haka bata iya cizon sa ba, duk da danne ta yake, ya danne mata ƙwayaye, ya danne mata ƴaƴa, amma bata iya cizon sa, saboda annabi ya ba da wannan dafa'in da sunan Allah. To shine Imam al-Qurtubi ya tsaya yayi tunani, yayi tunani, domin bayin Allah na gari haka suke, in matsala ta same su suna komawa su yi dogon tunani. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Da ka ya ɗauko tunani mai tsawo, to yau ni kwa me na yi, me ya faru? Sai ya gane yau da zai fito daga gidansa ya fito yana wasu tunaninnika, har ya zauna bai wannan zikirin ba, shi yasa a ranar ta samu damar ta cije shi. Da haka duk mutumin da zai zauna ko a majalisa ce ko a ina ne, kai wannan addu'ar: a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Babu abin da zai cutar da kai a wannan wajen, sawa'an cinnaka ne, sawa'an sawa'an sawa'a. In kwa kaga kayi cinnaka ya cije ka, to matsalar daga kai ne ba daga addu'a ba. Kila imanin ka ne bai kai ba. Domin kamar yadda muka sha faɗa, yoso da dama wani sai ya sha magani na cuta ya warke, wani ya sha irinsa kuma ba zai warke ba. Imanin su ba ɗaya ba, yadda su da Allah ba ɗaya ba. Shi Allah yana mu'amalantar ka ne gwargwadon imanin ka da shi. Kuma Bahaushe ya hikima zance ce, inda wani ya yi rawa ya samu kuɗi, wani ya sai ya sha duka.